Jami'ar Chicago ta saki takardun karatun Tinubu. Shugaban Masar zai tsaya takara a karo na uku. Sojojin Najeriya sun kashe 'yan awaren Biafra biyu da tarwatsa sansanoninsu a jihar Imo. Kwale-kwale ya kifar da mutum 22 a jihar Neja. MDD ta amince da tura dakaru a Haiti. Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci. Masu kallo da sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da haka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na barka da rana. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Jami'ar Jihar Chicago da ke Amurka ta saki takardun karatun Shugaba Bola Ahmed Tinubu bayan da ɗan takarar shugaban ƙasa a 2023 ƙarƙashin jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya buƙaci hakan. A ƙarshen makon da ya gabata ne wata kotun gunduma da ke arewacin Illinois a Amurka ta bayar da umarnin a sakarwa Atiku takardun karatun na Tinubu. A wani martani na buƙatar da Atiku ya miƙa a karo na uku, wanda ya nemi a saki kwafin sakamakon digirin 1977, jami'ar ta ce takardun sun yi daidai da na Tinubu da ke ɗauke da kwanan watan 27 ga watan Yunin 1977. Bayan bincike mai zurfi, jami'ar ta CSU ta gano ta kuma gabatar da takardun da aka nema kuma ta gabatar da su don amsa wannan buƙatar. Lambobin takardun su ne CSU 0008 zuwa CSU 0010. An dai shafe sunayen ɗaliban da ke kan takardun saboda sakaye sunayensu. CSU za ta kuma saki sakamakon ɗaliban da suke kusa da shi, masu lamba CSU 0011 da CSU 0017 na wasu ɗaliban bayan an rufe sunayensu saboda a sakaya. A baya Tinubu ya yi iƙirarin ɓatan ainihin takardunsa na jami'ar, abin da ya sa ya gabatarwa da hukumar zaɓe INEC wata takardar a matsayin madadin takardun na ainihi domin takarar shugabancin Najeriya a 2023. Shugaban Masar Abdel Fattah al-Sisi ya gabatar da cewa zai tsaya takarar shugaban ƙasa wa'adi na uku a zaɓen da aka shirya gudanarwa a watan Disamba. Tsohon hafsan sojin ƙasar dai yana kan karagar mulki tun bayan da ya taimaka wajen hamɓarar da Mohamed Morsi, shugaban ƙungiyar Musulmi, a shekara ta 2013. Masu fafutuka sun ce wa'adinsa na kan karagar mulki ya ƙunshi murƙushe 'yan adawa da kuma durƙushewar tattalin arzikin Masar. An dai sauya kundin tsarin mulkin ƙasar shekaru 4 da suka gabata domin tsawaita wa'adinsa na mulki. An kuma bayyana cewa yunƙurin 'yan adawa na shirya sahihin zaɓe na neman shugabancin ƙasar Masar ya ci tura. Sojojin Najeriya sun ce sun kashe 'yan awaren Biafra guda biyu da tarwatsa sansanoninsu a jihar Imo. Wata sanarwa da rundunar sojin Najeriya ta wallafa a shafinta na X ta ce yayin samamen da dakarunta suka kai, sun kuma gano abubuwan fashewa da 'yan awaren Biafra ke amfani da su. Sun ce sun ɗauki tsawon lokaci ana artabu tsakaninsu da 'yan ƙungiyar ta IPOB kafin daga bisani su ci ƙarfinsu tare da raunata da dama. Sojojin sun gano cewa 'yan IPOB ɗin na amfani da sansanonin wajen cin naman mutane da yin tsafi da kuma sanya tsoro a zukatan jama'a. Har ila yau, sanarwar ta ce an lalata gidajen wasu bokaye guda biyu tare da kama huɗu daga cikinsu. Sojojin sun ce sun ƙwato wata tankar mai da babura huɗu da faifan zuƙo hasken lantarki da kuma kuɗaɗe.
Ana fargabar cewa mutum 22 sun nutse a ruwa a wani hatsarin kwale-kwale a ƙauyen Kasabu da ke jihar Neja. Mutanen dai na kan hanyar su ta zuwa cin kasuwa a jihar Kebbi. Kamfanin dillancin labaran Najeriya NAN ya ruwaito daraktan hukumar bada agajin gaggawa na jihar, Salihu Garba, na cewa masu ninkaya na can suna ci gaba da aikin ceto. Ya ce babu wani fasinja da aka ceto ya zuwa yanzu. Ya alakanta hatsarin jirgin ruwan da cika da kogin ya yi. Hatsarin ya afku ne a ranar Litinin lokacin da ake tsaka da cin kasuwar Yawuri. Ministan harkokin wajen Haiti ya bayyana tura dakarun tsaro na ƙasa da ƙasa zuwa ƙasarsa da ke fama da rikici a matsayin wani ci gaba. Jean Victor Geneus ya ce ƙuri'ar da Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kaɗa ta amincewa da tura dakarun wata alama ce ta haɗa kai don ceto al'ummar da ke cikin wani hali. Kimanin 'yan sandan Kenya 1,000 ne ake sa ran za su jagoranci rundunar ta haɗin gwiwa da wasu ƙasashen yankin na Caribbean. Amincewa da wannan mataki da Kwamitin Sulhu na MDD da baya ake yawan samun rarrabuwar kai a cikinsa ya yi, na zuwa ne bayan shekara guda da neman tallafin ƙasashen ƙetare da Haitin ta yi. Ƙasar dai na fuskantar wani mummunan yanayi na jin ƙai tun bayan da wasu gungun 'yan bindiga suka yi kaka gida a Port-au-Prince, a babban birnin ƙasar, bayan kashe shugaban ƙasar Jovenel Moise shekaru 2 da suka gabata. To sai mu ce Allah ya kyauta, labaran kenan. A madadin jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa, Nura Muhammad, ni da na shirya na karanto, a madadin ɗaukacin ma'aikatan Fara'a TV, Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure ke cewa da ku mu lafiya.